Sannan akwai premenstrual syndrome. Wannan premenstrual syndrome din shine ciwon haila. Muna ganewa? Ciwon haila nan da ake na mara na waye-waye, wanda shi wannan premenstrual syndrome din ya fi faruwa ne da su waye? Da yara wanda ba su yi aure ba da kuma wacce ba taɓa haihuwa ba. Majority idan kuka iyayen mu abin da suke ce mana shine za ki gane cewa in ta aihu za ta bari, in ta aihu za ta bari, in ta aihu. Majority ana bari kuma ko? Sai dai in kika baki bari ba, to tabbas akwai cuta. In baki bari ba, ya kamata a je. Muna gane wannan? A je ina? A je a asibiti ko? Sannan shi ne ke dysmenorrhea ko? Shi ne dysmenorrhea din, a ciwon wannan ciwon haila. Sannan akwai abubuwan da ya kamata ki kiyaye idan kina haila. Bari mu yi tsafta game da haila. Wata mata kullum yau ina so in sa wani darasi ne a cikin wani darasi don ki gane. Kina da aure. Matan mazan mu na Hausawa kullum idan suna kallon fim ko suna kallon, suna jin tarihi, sai a ji mata magabata yanda suka riƙe mazajensu. Ke kuma kin zo kin gagara, an buga an rawa, abun ya gagara. Sai ki ga ya je aure na biyu, ita ma haka ne. Ya sake ɗaukan mata na uku, ita ma the same thing. Ya sake ɗaukan mata na huɗu, ita ma the same thing. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yaɗa sallama. Haka ne? Mu yaɗa sallama. Sallama nan da zaki yaɗa, shi mijinki nan, mijinki nan ai ba muharramin ki ne ko? Ko ba ka ba ne? Mijinki muharramin ki ne ko ba muharramin ki ba ne? Haka ne? Because you do everything with him, ai ko? Eh, shi komai ne ma. Abi, sai ki bashi hannu. Da safe kullum na gaya wa mata, idan kika fito daga, what do you call it? Ya fito daga sallah da asuba, duk yanda zaki, "Malam, salamu alaikum wa rahmatullahi," masha Allah, salamu alaikum, kun sha hannu. Da rana ya dawo daga aiki, "Malam, salamu alaikum," kun sha hannu. Malam zai fita ya tafi aiki, "Malam, salamu alaikum," kun sha hannu. Wannan shan hannu da kuke ba yana jan ku kusanci ba? Haka baki rungume shi ba fa, balle a ce wai rashin kunya ne. Ko balle a ce an auro karuwa ko normal haka ake ce mana ko? In an auro yar waye ya sai a ce an auro karuwa, ko ba ka ba ne? Haka ake faɗa? To baki wannan ba ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa sallama. Haka ne? Ba mijinki hannu ku yi, wannan zai sa ku zama kusanci da shi. Idan kuka kusanto da shi lokacin kina haila, a lokacin zai baki dama ki practicing yadda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cibiyarta zuwa ƙasarta shine ya haramta masa. Haka ne ko? Ke baki sa humra ba, turaren baki iya kallon komai baki iya ba. Wurin kwanciyar wata tana zuwa ciki ka zaki ji karnin jini yana tashi kamar zaka yi amai. Kai tana wucewa ma you are in trouble, sai ki dinga jin karnin jini saboda ba ta a gyara kanta. Kun sani ko? Saboda karnin jini. Hatta a takaba, hatta a takaba an yi rangwame ki shafa a miski ta inda kika yi haila. Su pipe ɗinki in tsumma ki amfani da shi, ki dan sassa a gefe, ba a ciki ba fa, ki dan shashafa pipe ɗinki saboda wurin yayi kanshi, dan wuri ne da yake duhu, wuri ne mai hatta a takaba ana sa masa. Mun gane wannan? To ke da aka ce a takaba karki ya ta'amali da abubuwa masu kanshi, ke kuma yanzu kin zo nan ga haila baki ma san wannan karatun ba. So you don't know anything concerning ita haila. Idan aka zo wata za ta sa pad, za ta sa pad ɗaya daga safe, dan ba gashi nan muna yi ba. Yanzu yaran mu a pampers, wai ana wanke pampers a mai da shi a sa wa yara. Tsabaragen ƙazanta ya mana kanta, ƙazanta ya mana kanta. Wa ya sa ki nemo napkin mana irin na da, ki naɗe shi ki gyara ki sa wa yaron ki mana, ki cire a lokacin da ya dace. Wai ana banda Afirka da Najeriya irin namu na ana wanke pampers, wai wanke pampers a shanya pampers a ɗauki wani tsumma a sa leda. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ikon Allah. A in baka mutu ba, ba za ka daina ganin abubuwa. Kullum sabon ilimi ke karuwa. Idan kina haila, wannan wurin yana da duhu. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga aski akalla ba ƙasar ba 40 days. Haka ne? Duk duniya akwai wanda ya kai sallallahu alaihi farin jakada, akwai wanda ya kai shi tsafta? Duk wani barazana da kike yi a ce wai a ce kaza, a ina aka koyo? A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsabaragen love birds, ana ce love birds, soyayya iya soyayya yana jiki. Nana Aisha tana ta kawo hadisi, ya kawo hadisi daga Nana Aisha, aka ce Annabi sallallahu alaihi yana tsakanin habanta da kirjinta yana kwance, zai rasu, zai rasu fa, yana kwance. Abdurrahman brother ta ya zo yana cin aswaki, yana cin aswaki, yana cin aswaki, yana cin aswaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kafa masa ido, kafa masa ido yana ta kallon sa. Sai ta tambaye shi, knowing her husband, ta san waye mijinta, ta san waye mijinta, ta san shi da yana da son tsaftace bakinsa.
Ta ce masa, "Kana so ne?" Ya ce ta karɓa. Bata ba shi direct ba, sai da ta tauna, ta gyara shi tukunna da yawunta mai albarka kafin ta sa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a baki. Sa ne fara yayi guga. Ta ce tun da nake taɓa gani ya wanke baki irin na wannan ranar ba. Ke ku kin ɗebi kin kai wa miji, kin ɗeba kin wai kina haila. To Allah, mata, for how long za mu yi wannan? Har yanzu ba mu waye ba, har yanzu ba mu waye ba. Sai an fara darasin da ya dace sai kika kina su sun da kai. Ba gashi muna fama ba? Kin zo kin fito kina so ki taimake mata, sai a riƙa cewa wata yar iskan malama. Eh, in wannan iskanci ne, muna nan muna wannan iskanci wa mata. Allah ya taimake mu. Saboda girman Allah, for how long? Komi saboda tsabar rashin wayewar mu, komi iskanci ne a idon mu. Kuma amma ka je kowane daba daba kana ta gulman matanka. Ka je wannan daban ka yi gulma, ka je wancan daban ka yi gulma, kai ta gulma a daba, ai ta kashe musu aure. Ba shi ne ba, kai baka ba ta kayan kwalliya ba. Wani gidan ba yana gani kawai necessity, ya baki masara, ya baki kuka, ya tafi. Wani gidan bai san ya siya miki toothpaste ba, man goge baki baya siya, balle ya siya miki pant, balle kina haila ya siya miki pad. Amma ya fi kowa gulmanki. Ga shi kazami. In ba kazanta ba, wa zai wannan? Ai ya kamata ya san me ake nufi da haila. Mun gane wannan? To a lokacin da kike wannan hailan, ana wanka akai akai. Muna ganewa? Dama idan kika yi aski, za ki samu me? Za ki samu lemun tsami ko tumatiri, muna ganewa, ko kan tufa ko dankalin Hausa ko dankalin Turawa. Wannan duka ana iya cleansing da shi. Sai a yi cleansing da shi, ki tsaftace wurin da su lemun tsami. Yana da ɗan raɗaɗi kaɗan, za ki ɗan gogoga, ki gogoga saboda kar ƙaiƙayi, kuraje ya fito a wurin. Muna ganewa? A'a, dan man kwakwan ki a sama sama zaki dan ki shashafa saboda kar wurin ya zo yana bushewa, yana wannan kaman a what do you call it, ne abun kai nan, amosani, kaman amosani, saboda wurin ba a son yana wari. Pad, idan kina haila, kina yi da tsumma ne ko kina yi da pad ne? Idan kina da pad majority, idan kina sa man zaitun a kai ko man kwakwa a kai, muna ganewa, lokacin kika sa pad din a jikinki, jini wani lokacin idan ya zawo ya koma kai yana iya zama cuta, kuma idan ya daɗe a jikinki sai ya zama cuta, kuma sai ya sake komawa ciki ya zama damuwa. Amma yana jini yana sauka akan wannan ƙwayoyin cutar da yake kai, da ikon Allah shi wannan man zaitun din zai kashe su. Mun gane wannan? Zai kashe su. Idan ya kashe su, yawanci yanzu misali muna nan aji ne, wani lokacin ana jarrabawa, jini zai zo, kin sa ba za ki iya fita ki canza ba. Akwai dalilai da yawa haka. So za ki haka dole ki kare. Muna ganewa? Pad ɗinki kin san shi yasa ake so duk inda kike, environment da kike, makaranta ne, gidan haya ne, ki taimaka ki riƙa wanke bayan gida. Ba in an ga dama a mai da ke wuya, ke kin da ke wawi, aikin Allah kike yi, Allah zai baki lada. Kar ki ɗauka ni na yau, dama ba aikin Allah ba ne. Aikin da kike nema ki yau, gobe ana baki haushi, kina so ki bari, to wallahi akwai matsala. Aiki, duk aikin da zaki kina gani kina so ki bari, yanzu kamar zumunta ne, waɗanda suka fi ƙarfi suka fi samun ladan zumunta su ne wanda suke sadar da zumunci da ba a sadar musu. Su ne wanda suke, kin san kin sani, sai kin daure tukuna. To duk abin da zaki wahala a cikin kuma kin yi don Allah, kin samun lada. Mun gane wannan? So babu ruwanki, gidan haya ki wanke bayan gidan, ki gyaggyara su, ki abin da ya dace. Muna ganewa? So idan kina yi kafar ki, ƴaƴan mu ƙanana a kula da su, a kula da su. Yanzu an ce ana iya fara haila a shekara 8. To shekara nawa zaki koya ma yarki wanka kenan? Shekara 6. Don me shekara 6? Shekara 5 kuta. Eh, kina gani kan ba za ki iya ba? Kina gani kan ba za ki iya ba? Zan koya, bar koya miki. In ke uwa ce ta gaske, ƴaƴana da maza da mata karkaf babu wanda ya koya musu wankan haila, ni ne na koya musu wankan haila. Mata kenan ko, sorry, maza ni na koya musu wankan tsarki. Muna ganewa? Lokacin suna boarding house, bana mantawa, kiransu aka yi a za a yi wanka, sai a sa su assembly a koya su koya. Yadda nake shine, ni cewa nake a zo a yi wanka, in za a shiga musulunci akwai wanka, haka nake fara. Muna ganewa? Sai mu ɗauki ƙarami daga cikinsu ya sa pant, sai mu shiga bayan gida, sai yi practical a cikin ƴan uwansu, sai yi practical. Mun san dai a in misali ko ki ce wankan juma'a, mun san wankan juma'a in za a tafi juma'a, mun san wanka ake ba wankan tsarki ake yi ba. Amma idan kika yi wa yaro, ƙarin ilimi ne. Muna ganewa? Dan ba za ki fito ƙoro ƙoro saboda shekarunsa ya kasa, kuma kina so baki san yaushe za ki mutu ba, kuma kina da burin ki ba wa ƴaƴanki ilimi. Haka ne ko ba ka ba ne? So abin da za ki yi, a zo a yi wankan juma'a, a zo a yi wankan juma'a, a zo a yi wankan juma'a, sai a zo a yi. Misali suna gani Yarki idan ta data, ran da za a fara darasi sun fara Ahalari. Yaran mu da yawa under age ake karanta da su Ahalari. Sai ta karatu ko ruru ba san me ba ne. Idan an zo za su miki tambaya, za su miki tambaya, "Mama, me ake nufi da haila?" Sai ki ce haila ko wani jini. Ki zama serious. Ba kika zama serious za ka ɗauke shi darasi ne. Ki gaya mata cewa akwai wani jini, yara irin namu ma na yanzu ba, akwai wani jini wanda inda mace take fitsari yana fita. Wannan jinin jini ne wanda ba a son mace tana, shi yasa Musulunci ana mace wasa da maza, domin ciwo ne kaza kaza. Iyayen da ba su yi ba da system in ya taba ki yana kina fara haila sai a ce to ran da namiji ya miki haka to za ki ciki, sai ki kina magana kina hannunki a baya. Haka ne ko? Haka ne ko? Hannunki na baya in sannan ku yana haka kina haka ba ki son kwado saboda kin ji darasi. Yanzu gashi nan mun ce mu muna da ilimi, darasin babu. Gaya mata tun daga gida. Wallahi ƴaƴan mu sun fi riƙe darasin iyaye mata. Mun gane wannan? Sun fi gane darasin iyaye mata. Mun gane wannan? Idan kika koya mata, ki ce ranar da ana tafi ana tafi ta ƙara shekaru, ranar kika ga wannan, kin tuna wani jini da muka yi magana da shi a Ahalari kaza kaza, ce miki na tuna mama. Ran da kika gan shi a makaranta, idan akwai malaman ku mace, ki je wurin ta ki gaya mata. Idan a gida ne ki gaya in a gida ne, in bana nan akwai yayunki wannan kaza kaza, in baya na akwai mama wacce, ki je ki same ta ki ce ga abin da ya faru. A mata sirri, a mata sirri. Yarinya na ran da za ta fara haila, ina Yobe bana mantawa, ina Yobe bana mantawa. Ta kira ta ce a bata waya, tana so ta yi magana da ni. Ba ta yi magana da kowa ba, ta ce tana so ta yi magana da ni. Sai ta shiga ɗakin babanta, sai ta ce mun kaman wannan, ta kira wata sunan yarta, wata cousin sister ta, ta ce kaman wani jini da muka yi karatun nan, kaman fa na gan shi fa, na ji fitsari fa, na gani fa. Sai ta ce ta kira yar ta duba mata. Shikenan abin da aka yi kuma shine aka nemo pad aka gyara mata, shikenan. Saboda ta san karatun. Guda nawa suke ta ihu, kiga yarinya tana ta ihu, ta ciwo, tana ta ihu, tana ta ihu. So wannan shine ilimin da ya kamata a bawa yara. Sannan in an zo azumi, irin mu ne muke zama sai ki ce yara sun yi ƙanana. Azumin da ya wuce bara, ina da yaro, lokacin bai cika shekara 7, azumin sa 27, biyu ne bai yi ba. Azumin sa 27, biyu ne bai yi ba. Wallahi da ikon Allah, duk abin da kike yi na aikin alkhairi, ƴaƴanki suna kallo. Kwaɗaita musu, ba sai an zo Ramadan ba. Wata rana wannan azumin da kike Monday, Alhamis, koya musu. Ana fara rabi daga wannan lokacin, ta saba da rabi. Kafin a zo Ramadan da za ta fara azumi, ta yi ɗaya, ta yi biyu. Kin koya mata. Kar a zo ta fada kan mai haila shekara 8, kin san an shiga damuwa. Kuma ana binta azumi. Ko ba damuwa ba ne? Kina akwai da yawa da 'ya'yansu za su fara haila, sun ce suna da ilimi, amma sai a ce ta yi kankanta, ba za ta yi ba. Ke kin fi Allah sanin abin da ya dora mata ne? Muna gane wannan? So these are things we're supposed to correct, the earlier the better. Muna maganar mace, ban manta ba. Idan tsumma kike amfani da shi, na yi magana za a samu toka. Wannan darasin ina jin na taɓa yin sa nan. Dan dai kawai mun dawo ne akan gaban haila yanzu. Za ki samu toka, gwangwamin alale guda shida, toka ba na kurfo ba, toka na itace. A tankaɗe shi, a samu bucket a zuba shi a ciki. Sai ki zuba masa ruwa da yamma ƙarfe 4 ya cika. Idan ya cika sai ki karki taɓa shi ƙarfe 4 na yamma ko bayan kin yi la'asar kenan. Zuwa nawa? 8 na dare. Ya yi awa nawa? 4. Za ki ga toka ya kwanta ƙasa, sai ki tsiyaye shi. Wannan shi za ki kwashe su brassiere ki, su pants ɗinki, za ki kwashi su wannan tsimman karan da kike haila da shi, ki zuba shi, ki jika su ya kwana washe gari, ki wanke su. Duk abin da kike sawa as inner wears, ki dinga shanya shi a rana ba inuwa ba. Ki dinga shanya shi a ina? A rana ba inuwa ba. Ki nema musu wuri da za ki killace su, ki ajiye su. Muna ganewa? Yaran mu ƙanana in sun je fitsari, yanzu ku duba, shi yasa kuka ce ai treating ai case in infections. Muna ganewa? Saboda yara ƙanana shekara 2, shekara 3 za ki gansu da shi. To me yake faruwa? Yarinya ce shekara 4, sai ki ce tafi ki je ki yi fitsari, ta yi fitsari babu tsarki, ta ɗauki wani pant mai datti ta maka, ta je ta yi wasan ƙasa, wata za ta zauna ma ƙasan ma zai shiga har al'aurarta. Ba za ki ta dawo daga makaranta saboda tsabaragen ujila irin namu, ba za ki je ki nema yarinya ki zauna ki mata tsarki ki ga me take ciki ba. Sai an dawo ce an yi wa yara fyaɗe, ya musu fyaɗe, kullum a ce fyaɗe. Almajirin gidanki shi yake mata tsarki. Kai ƙarya ne? Ka ji dai, wai kai, wai kai. Ka ji mata, wai kai, wai kai. Almajirin gidanki shi yake mata tsarki saboda tsabar kiwiya. Kin ɗauki waya kina group.
Kina group kina hada chatting. Ƴaƴan amana yake, kin manta da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku, Allah ya ce, daga wata wuta. Makamashin wannan wutan mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wuta, ya ce mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wallahi subhanahu wataala.